Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya amince mana a cikin taimakonsa, a yau zan kawo bayani akan yadda ake amfani da sassaƙin maɗaci wajen magance basir mai tsiro. Kowa dai ya sani basir mai tsiro wata cuta ce wacce take addabar mutane da dama a irin wannan lokacin. Wani yana da shi amma kunya ta hana shi ya bayyana yana da shi, wani kuma yana da shi ya yi magani, ya yi magani, ya yi magani, amma abin babu sauƙi. Wasu sukan ce baya jin magani. Akwai wanda ma ya taɓa cewa shi yana ganin kamar ma basir mai tsiro ba shi da magani kwata-kwata, sai dai a yanke. Eh, babu shakka ana yankewa, amma idan an yanke mafi yawa, ban ce duka ba, amma mafi yawa idan an yanke yana sake fitowa. Wani kuma in aka yi rashin sa'a daga wannan yankewar sai ya taɓa masa ɓangarensa na mazantaka, sai ya zamana cewa ba shi da wani kuzari, yana kallon iyalinsa amma ya zama hoto a wajensu. Tabbas haka yana faruwa. To amma muna iya ƙoƙarinmu wajen samar da bayanai akan magungunan da akan iya yin amfani da su domin kawar da wannan matsala cikin sauƙi. A bisa haka ne muka ƙara dagewa da bincike har muka gano wannan maganin wanda akan yi amfani da sassaƙin maɗaci wajen magance basir mai tsiro. Ana yin magani na sha da wannan maɗacin, sannan ana yin wanda ake zama. Yanda ake sarrafa shi, shi dai wanda ake sha idan aka tashi za a nemi sassaƙin maɗaci, sannan sai a nemi sassaƙin aduwa, sai kuma wato sassaƙen maje. Iccen maje wani icce ne mai dogon tarihi musamman a yankunan ƙasar Hausa. Hakan ne ya sa wato yana magunguna kala daban-daban. Mun sha yin magana akan magungunan da yake yi a cikin wannan channel namu. Idan aka samu maje, aka samu aduwa, aka samu maɗaci, sai a haɗa su waje ɗaya. Amma quantity yanda ake haɗa maganin, maɗaci shi ne zai zama mafi kaɗan a ciki, musamman sabida ɗacinsa. Duk da cewa masana sun tabbatar da cewa ɗacin da yake cikin maɗaci bai fiye yin illa ga hanta ba, amma dai ɗaci ba a fiye son a zaƙe masa ba. Sabida haka in aka samu sassaƙen maje misalin cokali 5, sassaƙin aduwa misalin cokali 5, shi kuma sassaƙin maɗaci sai a sa quantity sai ya zama kamar cokali 2.5. Wannan shi ne yanda ake haɗin. In aka haɗa su waje ɗaya aka cakuɗe, to daga nan sai mai basir mai tsiro ya riƙa jiƙawa a cikin ruwa. Babu zaɓi, ko ruwan sanyi ko ruwan zafi, duk wanda aka yi amfani da shi zai yi. Sai a riƙa wato sha rabin cokali da safe, rabin cokali da daddare. In Allah ya yarda wannan shi ne na sha, sai kuma na zama. Amma saɓanin sauran magunguna irin na basir, shi maɗaci maganinsa na zama ba da ruwan zafi ko ruwan ɗumi ake amfani ba, da ruwan sanyi ake amfani ƙarara. Sanyin ba wai ƙaramin sanyi ba, sanyi sosai. In aka samu, in ma misali baka da hanyar samun ruwan sanyi, ka nemo ƙanƙara ta ruwa sai ka saka a ciki ta narke. Ruwan misalin kaman kofi 3, Ta yanda idan ka zauna a ciki zai zama bayanka ne wajen duburarka zai sauka a cikin ruwan, banda al'aurarka ta ɓangaren gaba. Ya zama baya ne ya sauka a cikin ruwan. In aka zuba ruwan kamar kofi 3 ko kofi 4, in mutum yana da jiki da yawa zai zama kofi 3 ya yi masa kaɗan. Sai a ɗibi maganin kamar cokali 3, zallar sassaƙen maɗaci, sai a zuba ciki. In aka zuba ya ɗan jiƙa, sai mutum ya shiga ciki sai ya zauna, ya samu kamar minti 20 zuwa minti 30. Mutum ya kwana 7 akan haka, in Allah ya yarda za a yi mamaki yanda basir zai narke ya ƙone da izinin Allah. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan magani na basir mai tsiro. Sabida haka zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.